Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu ɗora muku da bayani ne akan matakan da mutum zai bi domin fundamental analysis yayin ƙoƙarin siyan ko bin wani project na crypto. Kamar yadda ya gabata a baya, shirinmu na baya mun yi muku bayani ne akan hanyoyi guda biyar, kuma kamar yadda muka faɗa muku, hanyoyin nan guda 12 ne. Saboda haka za mu ciko muku ragowar guda bakwan a cikin wannan bidiyo namu insha Allahu. Hanya ta shida ita ce duba shin wace hanya su waɗannan makirkiran suka bi domin cimma nasarar shi wannan project ɗin, da kuma ya yanayin yiwuwar hakan yake. Shin hakan a tunaninka ko kuma a lissafinka zai yiwu, ko kuwa kawai shaci faɗi ne? A zahirin gaskiya project in crypto yana da wahala, kuma akan samu delay sosai gurin ɗagawar shi crypto project, amma kuma rashin tsayayyen lokacin da ake tunanin ɗagawar project, hakan shine kusan adadin riskin da yake cikin saka kuɗi a cikinsa. Kamar yadda muka sani, investing a project yana matuƙar ɗaukar lokaci kafin mutum ya ga sakamakonsa, kuma hakan yana buƙatar haƙuri da juriya domin ganin abin da mutum zai girba na daga abin da ya shuka. Tunda farashin yana yiwuwa ne yawanci lokacin wani da project ya je wani muhimmin mataki, don haka yana da mahimmanci mutum a ce ya fahimci a yanayin ɗagawar project, wanda shi ake kira roadmap. Mataki na gaba shine mataki na bakwai, shine ka duba a yanayin mutanen da suke saka jari a cikin project ɗin, da masu ba da shawarwari, da kuma a masu lura da al'amuran project ɗin. Kaga shin sun kasance shahararrun mutane ne ko kuwa a mutane ne da ba a san su a duniya ba? Domin samun shahararru a irin wannan fagen yana nuna yiwuwar nasarar project. Ba a ce dole sai ya yiwu ba, amma yana duba yiwuwarsa. Zai iya yiwuwa ya zama na ya zo ya yi nasara amma fa saka haka. Kuma hakan yana nuna cewa a tawagar project ɗin sun shirya da gaske kasuwancin suka fito su yi, ba wai zuwa suka yi don su azurta kansu ko kuma su yaudari mutane ba. Mataki na takwas shine duba social media. Ka shiga social media irin su Twitter, ka yi searching shi wannan particular project ɗin, ka ga shin ya yanayin mutanen community ɗin da ya tara, kuma ya yanayin yadda ake discussion a kansa, ya mu'amalar su waɗannan a makirkiran da influencers ɗinsu take da community ɗin da suke ƙoƙarin shiga ko kuma waɗanda suka shiga ake damawa da su. Da wannan hanyar za ka yi amfani domin gane yanayin project. Amma yawancin community ana tara su ne a cikin groups na Telegram. Saboda haka ka bibi Telegram groups ɗinsu, ka ga shin ya yanayin mutanen da ke cikin wannan group ɗin, ya yanayin discussions ɗinsu yake, shin idan mutane sun kawo wani ƙorafi ko sun kusa neman wani bayani, shin ana ba su amsa, su makirkiran suna ba su amsa da influencers ɗinsu, ko kuma a'a? Idan ya kasance ana ba su amsa, ana interaction sosai a cikin group ɗin, to hakan yana sa a yi wa project fatan nasara ko kuma kyakkyawan zato, ana tunanin za a iya samun wani abu da shi. Hanya ta tara kuma shine ta hanyar bibiyar token ɗinsu, ka ga shin yaushe ne an shirya an saka ranar da za a saki wannan token ɗin, ya yanayin supply ɗinsa yake, shin ƙaruwa yake ko raguwa yake. Sai ka duba yadda aka saki shi wannan token ɗin idan an yi pre-sale, kuma bayan an sayar da shi ɗin, shin akwai wani response daga community ɗin da suka yi ta'ammali da shi token ɗin? Idan players da yawa sun siyi wannan token ɗin, yana da kyau ka bibiya ka san iya wa'adin da aka tanadar domin yin lock-in ɗin wannan token ɗin. Idan players da yawa sun siyi wannan token ɗin, yana da kyau ka bibiya ka san shin wani lokaci aka tanadarwa, wani tsawon lokaci aka tanadarwa shi wannan project ɗin domin a yi lock-in ɗinsa. Kuma sai kai ƙoƙari ka fahimta ko ka bibiya ka san yaushe ne aka shirya za a ƙara yin supply ɗin wannan token ɗin, domin hakan yana da matuƙar mahimmanci gurin predicting ko kuma kekantar yadda farashinsa zai kasance.
Kuma sai ka fahimci shin ana ƙarawa waɗanda suka yi staking ko revenue sharing ko fee payment wani kaso ne? Kuma ka fahimci shin ana ƙarawa waɗanda suka yi staking ko revenue sharing ko fee payment ƙarfin gwiwa? Idan ya kasance ana ƙara musu ƙarfin gwiwa, to kaga kenan ana tunanin ana kyautata masa zato a nan matakin ba. Sannan ka fahimci shin yaya ake amfani da wannan token ɗin a ecosystem na project ɗin. Shin currency ɗin kasuwanci ne ko kuma governance token ne? Idan ya kasance sun fi ba wa tokenomics mahimmanci fiye da gina fasahar, to gaskiya ni ba zan iya sa kuɗi na a nan gurin ba. Hanya ta 10 shine ta hanyar duba liquidity ɗinsa. Yawan exchanges ɗin da suka yi listing token yana determining ingancinsa, saboda ba kowane coin large exchanges suke yin listing ba, sai coin ya cika wasu ƙa'idoji tukunna kafin ya kai matakin da za su iya listing ɗinsa a cikin exchanger ɗinsu. Duk wani bayani da kake nema kuma za ka iya duba shi a market section na coinmarketcap.com. Duk wasu coins masu 50 times chance yawanci ba za ka ga an yi listing ɗinsa a cikin large exchanges ba, to amma ganinsa a cikin exchanges ɗin yana rage a tunanin cewa na yaudara ne. Hanya ta 11 shine ta hanyar duba price ɗinsa. Ta yadda za ka gano wannan kuma shine ta hanyar duba ya yanayin a tafiyar coins ɗin da shekarar da ta wuce, ya yanayin tafiyarsu suke, shin tashi suke ko kuma farashinsa raguwa yake yi, kuma shin tashin nasa da sauri yake tashi ko kuma sai ya ɗauki wani lokaci mai tsayi kafin ya tashi. Idan ya kasance ana pumping coin, to duk quality ɗinsa yana rage daraja. Saboda haka in dai har ya kasance ana pumping coin, to a shawarce gaskiya kar ka siye shi. Hanya ta 12, wacce ita ce ta ƙarshe, shine a duba competitors, waɗanda suke kamar gasa kenan a cikin shi wannan project ɗin. Tunda yanzu duk wasu bayanai da kake nema ka same su akan project ɗin, hanyar da zaka bi shine sai ka ɗauko a yanayin adadin mutanen da suke a cikin wannan project ɗin da kuma project ɗin da suka yi nasara a baya da waɗanda suka faɗi, sai ka ɗauke su ka haɗa su da wannan shi particular project ɗin da kake fundamental analysis a kansa, sai ka ga shin matakan da suka ɗauka ɗaya ne ko kuma sun saba. Idan na nasara ne ka ga cewa ɗaya ne, to kaga shi ma a nan za ka iya bashi alamun nasara. Idan kuma na faɗuwan ne kaga sun ɗauki hanya ɗaya, to kaga nan ma shi ma za ka iya tunanin a faɗuwar. To kaga wannan hanya ita za ka bi domin ka duba yiwuwar nasarar project ko kuma faɗuwarsa. A gaskiya in dai har za ka jure ka yi waɗannan analysis ɗin da na lissafa a baya, to ba na ganin akwai wani coin da za a zo a damfare ka da shi, ko kuma wani ya zo ya takura maka cewa sai ka siyi coin, kuma ka yi wannan fundamental analysis ɗin ka ga cewa duk ya tsallake waɗannan matakan da na faɗa, kuma a ce ka samu matsala da shi, to kawai ka sa a ranka Allah ya riga ya kaddara a destiny ɗinka kenan, dole sai an yaudare ka. To amma in dai ka bi wannan, ina kyauta zaton za ka yi nasara akan kowane coin. Sannan na ba mutane shawara, idan mutum zai saka kuɗinsa a irin abubuwan nan ko platforms, to ka saka abin da ka san za ka yi affording, abin da ka san idan ka rasa shi ba za ka shiga wani tashin hankali ba. Kar ka ɗauki jarin ka ce za ka zuba gaba ɗaya. Kuma wannan analysis ɗin da muka faɗa ba wai a zama kawai aka yi aka rubuta shi ba, a'a, bincike ne aka zauna aka yi bincike kuma aka tabbatar da shi, kuma mu muka ga ya kamata a ce mun kawo muku shi domin kuma ku yi amfani da shi kuma ku amfana, mu amfana gaba ɗaya, mu ci ribar gaba ɗaya. A fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai suna Almakari Tech. Idan kuna subscribing ɗinmu a YouTube ne, to ku ci gaba da bibiyar bidiyoyinmu, akwai abubuwa masu tarin yawa kuma masu tarin ilmantarwa da za su zo muku a gaba. Idan kuma ba ku subscribing ɗinmu ba, to muna so yanzu ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan ya zo zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna bibiyar mu ne a TikTok ko shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na Instagram, to muna so ku yi mana ku yi following ɗinmu domin duk sanda wani sabon shiri ya zo ya shigo.